Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da masu sauraronmu ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da warhaka da wannan lokaci da kuma sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu na Sharhin Dambe. Shiri ne da kan tattauna akan muhimman abubuwa. Haka zalika shiri ne mai ba kowa 'yancin faɗin albarkacin bakinsa muddin babu cin mutunci ko cin zarafi ko ɓata sunan wani. Shiri ne da kan yi sharhi akan damben da ya gabata da hasashe akan damben da za a yi. Haka zalika da kuma ce yin bayanai da suke a wato waye ma mutane kai akan abubuwan da sun ka shige masu duhu. Kamar kowane lokaci, sunana Al'amin Sakkwato, ni ne mai gabatar da wannan shirin. Tare da ni akwai
Zaki Shagon Dija.
Haka wani gabatar shiga.
A ban buƙata.
To.
Wallahi ban buƙata.
Godiya ta musamman ga layarin masu kallon mu na faɗin duniya tun daga Najeriya, kamar da Chadi, Nijar, Libya, Senegal, Burkina Faso, wato Cote d'Ivoire, Ghana da duk sauran ƙasashen da ake ganin mu. Haka zalika da masu aiko mana tambayoyi da masu ba da shawara da masu yin ƙalubale, sannan kuma da manya-manyan 'yan comment section masu zage-zage ƙarƙashin jagorancin wanda ba sai na faɗi sunan shi ba. Haka zalika wato masu tallafawa don ganin wannan shirin koyaushe ya zo gare ku kamar Alhaji Nafi'u Dogon Dila na Gusau da kuma wato Alhaji Yahya Baban Yara na Sakkwato. Har da Alhaji Sani Jaman Shansu ba za mu manta da shi ba. Akwai Hali Custom na nan Sakkwato kuma da Alhaji Yunusa mai agogon hannu tare da su Usman Shagari da Alkasim. Idan muka je Gwagwalada babban mai gida mu wato Alhaji Ali mai zinare Gwagwalada, Allah ya kara mai lahiya da nisan kwana, tare da Baba Ahmadu Gari mai mota shi ma na Kaduna. Haka zalika mutanen Kano ranka ta kabba za mu kama sunan kowa ba. Ubangiji Allah ya kara ma rayuwarsu albarka, Ubangiji Allah ya kara kawo zaman lahiya jihar Kano.
Amin, alfarman manzon Allah.
Ka san a ce Kano ni amana babba babba. Ubangiji Allah shi alherin Allah ya isa gare.
Amin ya Allah.
Ubangiji Allah shi kara mai ɗaukaka da nisan kwana.
Amin, amin, amin.
Mutanen Katsina, Maiduguri, Kaduna, Abuja, Sokoto, Kebbi, Zamfara, Taraba, ko ina inda ake ganin mu faɗin Najeriya, duk muna yi muku fata alkhairi. Kafin mu shiga cikin shirin tsundundum, za mu je mu gaida wato Buba Kiski na wato garin Tudu, shahararren ɗan damben nan, arna sun sha wuya, musulmi sun sha, musamman yaƙin su na Hirge Marmaro da shi da Bello Jaka Yaba ya ja ya yaɓe Bello Jaka Yaba.
A'a, da yaɓe shi.
Ok, kai an ja an yaɓe Buba Kiski. Shamsu, akwai abubuwa da za mu tattauna, wasu a taƙaice, wasu ba a taƙaice ba.
Wannan gaskiya ne.
Eh, duk da shirin ba mu yi niyyar mu ja shi da tsawo ba. Za mu yi bayanai ne dai waɗanda muke ganin ya kamata a yi ma mutane. Shamsu, a kwanakin nan harkar dambe tana samun ɗaukaka, tana ɗaukar zafi, kuma takan ta fara haɗuwa da wasu ƙalubale da wasu mutane ke gani a matsayin ƙalubale ne ga harkar dambe. Musamman idan muka yi maganar wasar da aka buga Katsina ta shekaran jiya da kuma ta Kano ta jiya da ta Kano ta wancan sati. Duka su ne ake ta magana har yanzu idan ka buɗe kowane irin abin nan. Masu kiran ku kamar kai jaruman dambe, yan mazan jiya, don ni ka san kore nake, na saba da faɗuwar gatura ni ko ku kira ku kira na ga dama in ɗauka saboda mi, saboda wasu maganganu. Mu dai rashin fahimta ba gaban mu an kai ba. Ku lura Kano da damben nan da Kano da Katsina aka yi shi. Kuna yawan kira mu yi muku sharhi, mu yi muku sharhi.
Daga an tashi daga gidan dambe ko minti 30 ba a yi ba.
Da an tashi Mu muna Sakkwato, ku kuna wasu an yi dambe wasu wurare. Kuna zargin mu da ba mu adalci. Shin wai ku sani mu ba mu babu alƙalin wasa. Shamsu ba alƙalin wasa ba ne. Ni ba alƙalin wasa ba ne. Ni ba ƙungiyar dambe ba ne. Shamsu ba ƙungiyar dambe ba ne. Dukan mu zaman kanmu muke yi. So babu dalilin da za a dambe Kano ka taho ka takura mana ka ce sai an yi ma wani adalci ko ba a wa wani adalci ba. Mu kowa namu ne.
Sosai Ai can akwai yan jarida, su ya kamata ma in wani abu ne su can su yi musu bayani.
Ya kamata ku riƙa tuntuɓar su. In ba ku gamsu da abin da suke ba, to sai ku kira waya su ku kalubalance su.
Sosai.
Yawwa.
Yawwa.
Amma mu in abin da mun gani sama sama za mu yi magana, ba za mu ba za mu zure ba akan abin da ba gaban mu an kai ba, ko ba gaskiya ba.
Tabbas, tabbas, Ba za mu zure ba, amma kuma gaskiya.
Ba za mu zure ba, amma mu yi magana ta damben jiya, Shamsu.
Na'am.
Alasan garkuwar Bahagon 'yan sanda da shi da garkuwar Cindu.
Na'am.
Kafin mu je aspect ɗin abin da ya faru, shin damben nan ya yi shawa?
Dambe ya yi shawa sosai, saboda a yadda duk ake buƙatar dambe ya yi.
Ya yi kyawu ya yi.
Ya yi.
Madalla.
Yauwa, gaskiya duba da cewa irin damben idan za ka duba tun a kafin a taka shi da kowa ya san dambe ne wanda ake tunanin za a ƙayatar.
An saba gaskiya. Gaskiya.
Kuma da aka taka shi, abin da suka faru cikin damben kuma still sun ƙayatar. Amma ina magana na misali, ka san shi dan kallo a idan ya so abin da yake so ya ga an da ya da kuwa jarumin shi ya daka an dake shi.
Wannan gaskiya ne.
Yawa, to wannan kuma still gaskiya ya samu a jiya din.
An yi kaɗa kaɗa.
Sosai sosai.
An yi kaura kaura.
Sosai sosai.
Masha Allah, Shamsu. Kahin shi wannan damben, idan yana bibiya irin hirarrakin da ake yi da shi Sarki Garkuwar Cindo, sarki mai tuta uku kamar yadda aka san shi, wato Garkuwar Cindo, ya ce a duk cikin 'yan damben Najeriya masu tsaya mishi shine Dogon Messi, shi ɗaya ne ka tsaya a yi sare-sare, a yi jiwa-jiwa, a yi cinta-cinta.
Saboda yana son ya san bai da kari zuwa yake rige shi.
Kamar yadda aka yi da Sani Dan Gurmaɗa da Shagon Ɗan Tagaye. Irin wannan sara-sara ya ce a Dogon Messi.
Sosai. Irin wannan. Ko da Sosai, da shagon mada da wanda da shagon ɗan tagaye.
Eh, yawwa. Irin wannan shi ma tsaye da kafa suke a saru.
Shi ma tsaye da kafa ne ake sosai.
Alhassan ya tsaye da kafa ta ko guje-guje ya ta yi jiya?
Aminu, akwai wani abu da ke ga mutane wanda je kafin a yi wasan, tun kafin a yi wasan na sha ƙalubale. Da na ce ina kyautata zaton.
Akwai magana a sha ba mu kai can ba.
To, na'am.
Ba mu kai can ba.
To, magana shi jiya.
Yawwa, mu je tambayar da
Na farko dai shi Garkuwar Cindo abu biyu sun bayyana gare shi.
Alasan ya tsaya shi
Last week Autan Mamman ya tabbatar da Garkuwar Cindo cewa shi ba yaro ba ne ba.
Kuma yana tsayi.
Sosai.
Tau.
Jiya kuma Autan Alasan ya tabbatar ma Garkuwar Cindo cewa kai ke gudu ba ni ke gudu ba. Abu ya faru a tarihi wanda ni dai ban taɓa gani ba sai jiya.
Mene ne?
Duka ta sa Garkuwar Cindo ke sa hannu ya riƙe Alasan. Alasan yana ya rabu. Ya jaye mai, amma garkuwa ba.
Akwai dalili ba ka ganin.
Kalma ta adalci ya san da wannan. Ba wai sai an yi wani dogo. Don haka magana ta tsayi, Alasan shi ya tsaye da kafa, Garkuwar Cindo shi ya ta yawo.
Tau.
Kuma wuya ta sa ya riƙe shi.
Babban maganar abin da ka yi hasashe jiya wanda za mu zo kan su mai magana. Da na ce idan za ka yi hasashe kan ainihin wasar a jiya ɗin, sai na tambaye ka, sai ka ce kana sa rai daga damben nan na jiya, damben nan zai Garkuwar Cindo, Alasan zai fara buge Garkuwar Cindo. Har sai nake ce maka a'a, ka gyara Hausar ka ce damben nan zai fara kisa daga gobe. Ka ce a'a, kai fa abin da kake nuhi kana kyautata zaton cewa Alasan zai fara buge Garkuwar Cindo jiya.
Na ba shi maki.
To sai gashi kuma hasashen ka bai zo daidai ba ko?
A'a. Ai daidai da ɗigo ɗaya hasashe na ya je yadda yake. Babu matsalar da hasashe na ya samu. Kuma ina godiya ga Allah.
To ai dambe bai kisa ba.
Wallahi ya kisa. Ya kisa. Iyaka ni dai abin da ke so ka fahimta shine. Saukowa ni abin da sa jiya na ce ina tunanin sai Alasan ya fara bi Garkuwar Cindo shine. Garkuwar Cindo ba ɗan dambe ne mai mugun gudu ba.
Mai tsayawa ne a yi.
Yana tsayawa a yi. Na ga saukowa Alasan gaba ɗaya wannan season ɗin ma dawowa damben nan wani abu da ke ga Alasan ya canja. Can da za ku iya kuna wasa da dariya kayan taka dambe da Alasan. Amma yanzu Alasan ko bige kai bai dariya ma. Wannan canjin da na gani ga Alasan na tabbatar da cewa akwai abin da ke gaban Alasan. Lalle lalle akwai abubuwan da yake buƙatar na sai ya tabbatar da yana da buƙatuwa da cewa sai ya cika su.
Gaskiya ne.
Kuma ni na san shi ya san ni misali. There's one personal issue can gefe tsakanin na da shi misali. Na a'a, ai zan yi kaza, Allah ya taimaka. Duk wannan is not part of abin da, amma dai me ni dai wannan ƙwarin gwiwa da na gani da kuma canjin yanayi wanda tun can yanda aka fito shi nake gani, wanda ko ai kullum ina neman ganin wannan a yanayin damben shi.
Gaskiya ne.
Shi yasa kwanan baya da ka tambaye ni kace na ce ma damben gaba, ni na fi son a riƙa damben gaba don damben gaba ya fi kyau. To shi ya bani ƙwarin gwiwa, ni dai na san a wannan season yadda Alasan ɗin yake, wallahi na san Garkuwar Cindo bai ɗaukar rigima Alasan.
Shamsu, a koyaushe idan rigima ta tashi ko muhawara ta tashi a harkar dambe, in ana buga dambe, shawarar da mun kai ta badawa kamar an fara binta cewa a je wajen Alƙalin wasa, masu ɗauka su duba. Shamsu, Katsina sun yi shekaran jiya.
Sosai.
Sun kashe kisa.
Na.
Kano sun yi jiya, sun kashe kisa, wanda mahi yawancin masu kiran mu sukan nuna cewa kamar duka kashe-kashen nan guda biyu duk kisa ne, duk kisa ne.
Na.
Sai dai an kashe su ne ta kuskure.
Na.
Amma mu fara maganar damben jiya. Kai a naka mahanga, hukuncin da waɗanda sun ka diba ba sun kai ya zo daidai ko akan kuskure sun kai shi?
Idan na ce sun yi kuskure, ban yi daidai ba.
To.
Kisan nan biyu wayanda aka yi, Katsina, Kano, duk kisa ne. Wanda Sangwame ya ma Dogon Messi kisa ne. Wanda Alasa ya ma Garkuwar Cindo kisa ne.
Na'am. To ba
Ka san maganar da na yi jiya da nake cewa shi nake so in gaya ma ai.
Eh.
Allah da ya nuna ma shi Sangon ba yadda ya iya, sai Allah ya nuna mai abin shi. Gashi kisan da yake ganin ba mai iya bige shi, ya bige, an hana kisan. An dawo kuma an bige shi kuma an ba da. Na ce Allah Ubangiji ne ya nuna mai kayan shi, ba zaɓin mutum ne ba, ba komi ne ba. A cika bakin da ya zo yana yi ko ina yana ta yaɗuwa, ai shi ba wanda ke iya bige shi ko ina ka je, sai in ma kana wuri sai ya bi ka bi. Sai gashi Allah ya nuna mai abin, ga kisan ma ya gani ga hannun shi gashi, amma Allah ya ce kisan ba zai tabbatu ba, ƙarya yake, ba za a yi kisan ba. Akan wani abin nan aka zo aka shi kisa, aka dawo kuma yanayi kowa abin da ke tunani Dogon Messi tsoro ma Sangon yake yi misali, kuma ɓangaren shi ba ma ya ji tsoron shi yanzu. Ai kowa alƙalan Bello bai tsaya ma Sangon ya ce kawai abin dole sai da kaucewa yi. Sai gashi kuma an ɗaure shi, an bige shi, kuma ya je ya faɗi, kuma kisan bai isa ya ce ga matsalar kisan ba.
Gaskiya ne.
To shi ne abin da nake nuni da na kaji na ce ma Allah ne ya nuna mai kayan shi.
To, damben jiya shi kuma mi kake gani?
Damben jiya.
Kisa ne ko ba kisa ba ne?
Kisa ne. Iyaka ni dai akwai abin da ban ji daɗin shi ba.
Menene?
Idan za ka zo ka tambaye ni, tabbas tabbas gidan damben Kano, ina girmama gidan damben Kano kuma ina musu fatan alkhairi a koyaushe. A koyaushe ina musu fatan alkhairi, duba da cewa Kano kamar cibiya ce ta yan ta dambe, sannan kuma Kano a daidai gwargwado Kano a dambe a yanzu ci gaban dambe sun same shi na fannoni daban-daban wanda ni dai na sha faɗi. Yanzu ana dambe Kano har ƙarfe 9 na dare ma.
Ana yi.
Ci gaba ne ko ba ci gaba?
Ci gaba ne.
An samar ma 'yan dambe, za ka gansu ma da jesi jesi ɗin sun training da komi yanzu. Ci gaba ne ko ba ci gaba ne ba?
Ci gaba ne.
To amma me, ban san wata hujja da za ta sa a zo a tsaya cak akan cewa Garkuwar Cindo bai yiwa ya faɗi ba. Sannan kuma wannan abin, idan ma gata ce ake ganin an ma Garkuwar Cindo, ba gata ce aka ma Garkuwar Cindo ba, wallahi wahala ce ake ja mai. Wallahi duk wanda ya ɗauki kifa ɗaya ba Garkuwar Cindo bai mai gata ba wallahi.
Shamsu, wannan dai kamar zargi ne, ba ka ga baka da hujjar da cewa tunda baka ganta ga jiki ne ba ko ƙarƙashin golaye ne ko wani Mm.
Wallahi har rayuwar shi ne yake son Aminu, let me tell you something. Ba cewa ake bai daura laya ba, ai bai da malami, bai komi. Wallahi tallahi shi bai isa ya faɗa haka na gaban ba. Sannan duk wanda ke faɗi ɗin can gefe, ni in zai zo muna tsaye misali ire-ire na misali. Idan na ce ire-ire na, kamar misali zan kawo ma misali ni. Sai a ce a ɗauko misali a bara in ga wa ya kamata in ɗauko.
Kamar Ahmad Makera haka.
A'a, ba shi ba, ba shi ba.
Bai san dambe ba?
Ba shi nake ba, irin shi nake ma magana ba. Shagon Mada. A ɗauko Shagon Mada. Ɗauka sai a je a ɗauko wani na bakude ne wanda ya ritaya ba da jama'a ba.
Su kwarkwada haka, su yalo dan Wudil.
A'a, a yau ni na nake ko kusa da kwarkwada ba tana bana. Sa haɗan alin ba ta saka a ciki.
Yana nan yana yi shi.
Eh, sa sha ciki. Ire-iren mu a zo a zauna, babu wanda wallahi mutum bai da irin da zai zo ya gaya mana cewa ai Garkuwar Cindo bai ɗaura laya, bai komi, ai haka yake kawai spiri. A'a. Wannan dai ba issue ne na yanzu ya magana a social media ne ba.
Shamsu, bari mu yi wata magana wadda misali
Ma dai halaka Garkuwar Cindo ne ake son a yi.
Wani ya yi jiya wadda tana da alaka da wata magana da ka yi. Shi ya kira ni ta waya gaban ka an kai, kuma ya turo voice wanda tun da ni ya turo min private ba da na kunna mutane sun jiya, cewa ya fahimci cewa an ɗauki Garkuwar Cindo ne an kai shi Kano don a lahanta shi, a halaka shi, don ba a rasa yadda za a yi da shi. Sai na ce mishi menene dalili? Ya ce bai yiwuwa ku sa ido ana bugun mutum haka nan tun da ba jaki na ba.
Ya ce ko jaki an ka azama kaya ya ƙi tahiya, za a tahiya daji da shi, bakin bugun da za a yi mai kenan. Saboda haka yana ganin wayanda suka kai Garkuwar Cindo Kano sun kai shi ne don a ci zarafi ne, don a halaka shi, don a nakasa shi nan gaba ya kasa yin wani amfani.
To, Ni dai
Sai nake ce masa, to wa yake zargi?
Na'am.
Tunda babu wani ɗan dambe yanzu da za ka wa dole.
Na'am.
Ba ma kamar Garkuwar Cindo da ya san abin da yake, ba yaro ba ne. Tsara ne mai buga dambe yanzu wanda adda shekaru ne ba su da yawa, in ma akwai su.
Ba su da yawa.
To kamar wannan shi za a wa dole. So amma dai shi kai ya ka kalli Wagga magana ba magana ba za ta
Shi da magana ta cewa an ɗauke shi Kano. Tana da gyara sosai. Magana ta cewa an ɗauke shi Kano, Kano da aka kai shi gata aka ma Garkuwar Cindo, ba kashe shi aka je yi ba.
Ha?
Gata ce aka ma Garkuwar Cindo.
To.
Na farko bari in kirgo ma. Baya bayan nan zai ƙirga ma dambe huɗu da Garkuwar Cindo, kowane rigima ake akan an bige ta Garkuwar Cindo.
To.
A nan Sokoto an yi. Ka sani. Ka san kuma surutan da ya jawo. An yi haka da aka dawo da autan nan banza. An yi haka da autan Mamman. An yi haka da Alasan jiya. Nawa?
Hudu.
Hudu. Wallahi duk gata ne ake mai. Da haka in duk wanda zai bayanin cewa an ɗauki Garkuwar Cindo an kai shi, a'a.
Don a halaka shi.
Kar ku manta, Garkuwar Cindo sai da ya badda ya lalace ake dubi completely a dambe.
Dan lite mai doshi.
Aka ɗauko shi aka ba shi training, ya zo ya dawo yadda yake. Sai ga still har yau aka samu Garkuwar Cindo dambe, kuma Garkuwar Cindo yana kawo mutane gidan dambe. Da haka magana ta cewa an ɗauke shi can aka shi sha'a, amma dai ɗaukar shi da aka yi aka yi shi can, abinda ake magana ba a bige shi. Shine magana. Kuma ba gata ne ba. Wallahi ku ba gano na ran Allah nan da ɗan lokaci kaɗan. Garkuwar Cindo, baka san ma irin ce ba.
To.
Wannan dukan yakan taso ma mutum. Wanda duk wani ɗan dambe ya san da haka. Ali Zuma idan ka je ka tambaye shi ya sani.
Har yanzu bugun dan mahara na
Dukar da ake ma Ali Zuma, idan aka ɗauke ta ga dukar da Garkuwar Cindo ya ci, wallahi tallahi billahi ba ta kai kashi 1 saman 100 ba. Duk ɗan adam A'a, Garkuwar Cindo ya Ban san ɗan dambe wanda ya sha kashin da Garkuwar Cindo ya sha ba.
Ali Zuma ya kai kashi. Ya kai Ali Zuma Musamman wanga sati.
Babu shi, babu, babu, babu ɗan damben da ya sha kashin da Garkuwar Cindo ya sha. Ya ci dukan hannun Alƙalin Bello. Ya ci na Ebola. Ya ci na Bahagon 'yan sanda. Ya ci na su ɗan Alin Bata Isakka. Ya ci, ya ci, ya ci, ya ci. Wallahi ban san wani wanda ake tabbatar da cewa jarumi ne cikakke wanda Garkuwar Cindo bai ci dukan shi ba daga lokacin da dai Garkuwar Cindo ya fara zambi zuwa yau. Babu shi, babu ɗan adam wannan. Sannan idan ka je can baya ka ce ga guda wanda ya ci, lalle lalle baka kawo wanda zaka ce ya ci dukan da Garkuwar Cindo ya ci. Ya yi kowane ɗan dambe cin duka.
Cikin tsara ne?
A bashi kashi nake magana da ya bugu iya buguwa.
Ma'ana cikin tsara ne ko me kenan?
Eh, sosai.
Wannan gaskiya ne.
A'a. Cikin tsara ne, sannan kuma da wasu kaɗan na bayan na kafin shi.
Ya kai kwangirshan gudu.
Wa Shagon Tagayi? Ya fi Shagon Ɗan Tagayi shan kashi.
Na'am.
Kashi. Ban taɓa ganin an tsare Shagon Ɗan Tagayi an yi mai yadda autan Mamman ya ma Garkuwar Cindo Kano satin can ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ba Ni kai na ban taba gani ba, magana ta gaskiya.
Ali Kanin Bello ya yi dambe da Garkuwar Cindo diye diye, wanda shine dalilin da yasa Garkuwar Cindo ce bai sake dambe daidai. Ya sha wannan kashin. Ni dai ni gani nan a gabana, ni dai na san Garkuwar Cindo, wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, Garkuwar Cindo tausayi ke bani yanzu.
Babu ta. Yawa.
Wallahi tausayi Garkuwar Cindo ke bani yanzu.
Shamsu, za mu iya wata tambaya, kamar misali lokacin da ake ta maganar ya kamata a gyara alƙalanci da sauransu. Kana ganin an samu ci gaba wajen alƙalancin nan ko kuma har yanzu akwai sauran rina aka ba?
Akwai sauran rina, amma dai ana kan hanyar gyarawa.
Masha Allah. Sai magana ta
Da wannan ina godiya ni dai. A jiya dai na ga an yi amfani da ita, an sa Aminu.
Ka ba da wata shawara da Liti ya
Sannan Aminu kuma ya yi abin da ya dace. Saboda da aka zo kuma shi ma Garkuwar Cindo ya abin da ya kamata.
Shi Aminu
Da yake dibin cewa jaye shi an kai da ya taso, rigima yake yana cewa a jawo shi ne an kai shi, ba bugu bane ba.
A je a diba.
Sai Aminu ya haka cewa a je a to mu da ma abin da muke magana kenan.
To, amma tambaya ita ce, su waye cancanta su rinka diba ba?
Na'am. Kamata ya aje da coach. Kamar je ba Garkuwar Cindo da
To ka san inda aka kwaikwayo wannan abun, Shamsu?
Na'am.
Inda an ka kwaikwayo diba ba, babu mai gidan dambe bai diba.
Bai duba.
Misali, coach din Arsenal da na Man United, in ana rigima ba da su ake tafiya Ba da captain ake tafiya ba.
Ba da su aka duba. Sosai.
Ba da mi ba, ana samun wasu neutral ne A sa su su yi wannan aiki idan haka nan ta tashi.
Na'am. To ka san inda matsala take nan yanzu su kuma?
Eh.
Akwai waɗanda su yanzu ma cikin wurin zargin su ake, ba a yadda da gaske su ba, ta ma za a yi kuma ce an je an amna su?
Su.
Waɗanda ake magana za su iya zuwa su diba, coach bai je ba, wani bai je ba, a ce referee yanzu Femi zai je duba ba. Da Allah ka bari kawai, da Allah. Yanzu jami'in tsakanin da Allah ba.
To ai shi ma referee faɗa mai aka yi ga abin da an ka yanke hukunci.
To nawa nawa ne zai ga mai? Yan wancan referee.
Eh, ana samun Dibo, ana samun mutane ne waɗanda a karantar da su misali dokokin dambe, ga abubuwan da dambe kunsa, anything saɓanin haka nan ga hukuncin da za ku ɗauka da mine ne.
To ka sani ko gasa ne.
Kana ganin yana da wuya a samu irin su Najeriya?
Allah ne Ka yi magana mai kyau wannan wurin. Shawara ce ga su masu gidajen dambe. A samu amintacci waɗanda ke wannan ɓangaren.
A yi training nasu ko da security ne.
A yi training Ko security ne ko. A yi training ɗinsu akan wannan tabbatar da wannan adalci.
Instead bai yiwa ka tayar da coach ɗin Gurmaɗa a buge nashi ya ce ya ga an buge shi. Shi kuma na Jamus da nashi ya kisa, wallahi bai yadda, sai dai a yi mai karfa karfa a shi.
Yanzu ni abin da ma ke ban mamaki, akwai gidan dambe da na san shi da aka zo yan jarida na magana, a ku tsaya a diba namu. Akwai mai gidan dambe cika ba cika bar dambe. Shi ya je diba ba. Ko ce ya tashi zai je, aka ce ya ba mutane wuri.
To da tsoron koma a kan jihar Katsina, tun da dai mun taɓa Kano, ka san an ce an taɓa kiɗi a jiya. Ran Sangom ya ɓace, ya lalabo ɗan Messi. Ya ce ka ban hansata. Saboda mu Gurma da in mun ka buge mutum.